Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Hausa Blogs. A wannan bidiyo namu za ku kalli 'yan wasan Hausa waɗanda suka fi kowa kuɗi a masana'antar Kannywood. A ƙididdigar da aka yi bana ta 2026 ya tabbatar mana da cewa waɗanda kuka kalla a cikin wannan bidiyo su suka fi kowa kuɗi a masana'antar Kannywood. Ba zancen mace ko namiji ake ba a nan, magana ake ta wanda ya fi kuɗi, ko mace ko namiji, gaba ɗayansu za ku ga akwai maza akwai kuma mata a ciki. Abin da ya fi daɗi shine za mu fara da na 10, za mu kai ga na ɗaya. Na 10 shine mafi ƙarancin kuɗi, na ɗayan kuma shine mafi kuɗi da yawa. So idan ba ku damu ba, da Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saukar da wani sabon shiri mai irin haka. Sannan kar ku manta, ku yi mana like da share. Jarumi na 10 a cikin jerin jarumanmu shine Lilin Baba. Lilin Baba ɗaya ne daga cikin masu kuɗi a masana'antar Kannywood, wanda hasashen arzikinsa ya kai kusan kimanin naira miliyan 70 zuwa miliyan 130. Yana da kamfanoni da kuma kadarori, ɗaya daga cikinsu shine Not Space Music, kamfanin rikodin da waƙoƙi da yaɗawa a intanet. Yana da motoci na zamani da suka dace da rayuwar matasa masu tasowa a harkar kiɗa da kuma waƙa da kuma fim. Jaruminmu na tara shine Sadiq Sani Sadiq. Hasashen arzikinsa kuwa ana kimanta shi a tsakanin miliyan 80 zuwa miliyan 150. Yana da gida nasa na kansa inda yake zaune a Kano da iyalinsa. Yana kuma amfani da motoci masu inganci na yau da kullum kamar Toyota Corolla da Lexus RX. Jaruminmu na takwas, ma'ana na gaba, shine Nuhu Abdullahi. Ana kimanta arzikinsa da miliyan 100 zuwa miliyan 200. Shi yana sayan filaye ya siyar, ma'ana real estate. Yana siyan filaye ya gina su domin ya sayar ko kuma ya bayar haya a Kano da kuma Kaduna. Sannan yana hawa motoci na zamani masu dacewa da matsayinsa. Jaruminmu ta gaba ita ce Hadiza Aliyu Gabon, wanda ake kimanta arzikinta da naira miliyan 150 zuwa miliyan 300. Tana da kadarori da kuma kamfanoni kamar HAG Foundation, that is Hadiza Aliyu Gabon Foundation, ƙungiyar tallafawa marasa galihu wacce ke samun tallafi daga kamfanoni daban-daban. Tana da gida a Kano da kuma Kaduna, kuma tana hawa motoci na alfarma kamar Lexus SUV SUV da kuma Honda Crosstour. Jaruminmu na gaba a wannan jerin jarumai shine Umar M. Sharif. Ana kimanta arzikinsa daga naira miliyan 200 zuwa miliyan 350. A kadarorinsa da kamfanoninsa kuwa yana da Sharif Studio inda ake rikodin waƙoƙi da kuma kiɗa. Yana da gida a Kaduna wanda yake nasa ne na kansa, ba haya yake yi ba. Yana da motoci na zamani kamar Toyota Camry Spider da Lexus RX wanda yake amfani da su wurin zirga-zirgar yau da kullum. Jarumi na biyar, ma'ana jaruminmu na gaba, shine Yakubu Muhammad. Hasashen arzikinsa yana kaiwa kimanin naira miliyan 250 zuwa miliyan 400. Yana da gidaje sosai a Kaduna da Abuja inda ake masa haya. Sannan yana da motoci na hawa na zamani kamar su Toyota Highlander da kuma Honda Accord sabbi na zamani. Jaruma ta huɗu, ma'ana ta gaba, ita ce Rahama Sadau. Ana kwatanta arzikinta da kimanin naira miliyan 300 zuwa miliyan 500. Tana da kamfanoni da kadarori kamar Sadau Pictures. Sadau Pictures kamfani ne da ke shirya fina-finai manya. Sai kuma Sadau Beauty inda take sai da kayan kwalliya na zamani. Tana da gidaje a Kaduna da kuma Abuja. Sannan tana hawa motoci masu tsada na zamani kamar Mercedes-Benz C-Class da kuma SUV masu tsananin tsada. Jarumi na uku a cikin jerin jaruman shine Sani Danja. Ana hasashen arzikinsa da kimanin naira miliyan 400 zuwa miliyan 550. Yana da kamfanoni da kadarori, ɗaya daga cikinsu shine kamfanin 2 times 2. Kamfani ne da ke hulɗa da tallan siyasa da shirya manyan taruka. Yana da gidaje a Abuja inda yake yawan zama saboda kasuwancinsa da kuma babban gida a Kano. Sani Danja yana da motoci masu ƙarfi irin su Range Rover, Toyota Land Cruiser da motocin alfarma na hawa yau da kullum a gidansa. Jarumi na biyu da ya fi kowa kuɗi a cikin jerin jarumanmu na wannan shekara ta 2026 shine Adam A. Zango, ko kuma a ce Prince Zango. Hasashen arzikinsa ya kai naira miliyan 400 zuwa miliyan 600. Yana da kamfanoni da kuma kadarori. Wasu daga cikin kamfanoninsa sun haɗa da White House Family Music and Prince Zango Production.
Kamfanonin da ake rera waƙa da kuma yin kiɗa da kuma fina-finai. Idan aka yi maganar gidaje kuma, yana da su, yana da babban gida ɗaya a Kaduna da kuma wani a Kano. Shi kuma mutum ne mai yawan saka sa jari a cikin filaye, ma'ana ya sai fili ya siyar. Adam A. Zango yana da motoci na alfarma, an san shi da son mota ta alfarma masu tsada. Yana da Lexus SUV, yana da Mercedes-Benz GLE da wasu motocin wasanni, ma'ana sport cars, da yake yawan canzawa akai-akai. Jaruminmu na gaba, ma'ana na ɗaya wanda ya fi kowa kuɗi, ya fi kowa arziki a wannan masana'anta ta Kannywood, shine Ali Nuhu. A hasashe yana da kimanin naira miliyan 500 zuwa naira miliyan 800. Yana da kamfanoni da kuma kadarori, ɗaya daga cikinsu shine FKD Production. Ɗaya ne daga cikin manyan kamfanonin shirya fina-finai mafi daraja a Arewa. Yana da katafaren gida na kansa a birnin Kano da Kaduna da kuma wasu filaye a Abuja. Yana da motoci na alfarma da suka hada da Lexus LX 570, Toyota Land Cruiser, Prado da sauran motocin hawa na gida da na aiki. Nan ne ƙarshen bidiyon mu, amma jama'a kar ku manta, wannan kuɗi da aka lissafa hasashe ne, ba shine exact amount ɗin da suke da shi ba. Kar ku ce ba mu ji Rarara ba, ba mu ji Naziru ba, ba mu ji Nura M Inuwa ba da sauransu. Ba na tunanin suna ɗaya daga cikin Kannywood actors ko actress, shi yasa ba ku ji su ba. Muna godiya, Allah saka da alkhairi, sai kuma wani lokaci idan mun zo da sabon.